شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya kama wannan yammaci wanda ya dace da dare na Talata kenan, bayan yinin Litinin ya riga ya gabata. Yau muna watan Disambar sha nawa? 15 ko? 15 ga watan Disambar, wanda ya dace da nawa ga watan 25 ga watan Aljumada? Jumada al'akhira? To, fil mas'alati qawlani kenan. Wani ya ce 20 da nawa, 23, wani ya ce 20. To, to, almuhim, za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi namu wanda aka sani da A'lamus Sunnatil Manshurati lil Aqidati at-Ta'ifa ko li Aqidati at-Ta'ifati an-Najiyati al-Mansura, wanda aka fi sani da Mi'ata Su'alin wa Jawabin fil Aqidati al-Islamiyya, wallafar Hafiz bin Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala. In ban mance ba, za mu tashi a tambaya ta wa zai tuno mana? Ha? 47. Na'am. Tambaya ta 47, malam ya ce, ma huwa shirkul asghar? Kenan nan muna magana ne akan bayan mun ga menene tauhidi, ma huwa tauhidul ilahiyya ko al'uluhiyya, kuma menene kishiyarsa. Mun ga menene abin da ke kishiyantar tauhidin uluhiyya shine shirka. Shirka kuma iri biyu ce, akwai babba akwai karama. Mun riga mun fahimci babbar ko? Kuma mu yanzu za mu karanci karamar. To, game da babbar, wake tuni da menene babbar shirka?
Wanda za ta hudda mutum da musulunci.
Ita ce mai fidda daga musulunci. Mun gane ko? Kenan shine bawa ya riki wani abin bauta kishiya ga Allah da tawakkali da biyayya da sauransu. Kuma ga ayoyi nan wanda suka nuna hatsarin irin wannan shirka. Ita ce mai rushe addini, mai dawwamar da mai ita a cikin wuta. Wannan shine sifofi na siffa na shirka babba. Shine shirka babba, duk abin da aka sanya masa suna shirka kuma ya kasance yana fitar da mai shi daga addini ko yana rosa addini, ya lalata duk aikin da bawa ya yi, to wannan, ko ya dawwamar da mai shi a wuta, to wannan shine shirka babba. To gaba na biyu shine ya ce a wannan tambaya da za mu tashi akai, ma huwa shirkul asghar? Menene shirka wanda ake ce ma al asghar? Da Larabci zaka ce mafi kankanta.
Amma tun da kashi biyu ne, da babba ne da ƙarami, kana iya cewa wane ne ƙaramin shi, mene ne ƙaramar shirka? Yace huwa yasirur riya, shi huwa yasirur riya ad-dakhil fi tahsin al-amali al-muradu bihi Allah ta'ala. قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Malam ya ce abin da ake kira da ƙaramar shirka, ashirkul asghar, shine yasiru riya, shine dan kamar ɗan riya. Mun san menene riya? Ad-dakhilu fi tahsin al-amal, wanda ke kutsawa cikin kyautata aiki. Al-muradu bihi Allah ta'ala, wanda aikin na asali ana yin shi ne dan Allah. Dama aikin an faro shi dan neman yarda Allah, to sai aka samu ɗan riya ta kutsa, shine yasiru riya. Amma ibadar dama an nufi Allah da ita asali, shine kina fi tahsinil amali al-muradu. Bai kamata ya ce al-muradu kuma nan ko ke huwa yasiru riya ad-dakhil fi tahsinil amali, da sai a ce al-muradi bihi, tunda al'amal in ne ya kamata ya sifanta ko. In dai na gane abin da yake ni, aikin da ake neman yarda Allah a cikinsa, to sai mutum ya sanya ‘yar riya a ciki, to ya yi shirka ƙarama. Ƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ke fata da kwaɗayin haɗuwa da ubangijinsa, haɗuwa ta ya samu sakamako, ya samu abin da yake nema, ya guje ma abin da yake tsira, fal ya'mal, to ga abin da zai yi, to ya aikata aiki. Wani irin aiki? Aiki iri-iri ne, akwai mai kyau, akwai mara kyau. To wanda ke fatan ya haɗu da Allah, haɗuwa wanda za ta ja mishi alkhairi, ta tseratar da shi daga sharri, wani irin aiki zai yi? Amalan saliha. To menene amalan saliha? Yaushe aiki yake zama mai kyau?
Lokacin da an yi shi saboda
Wanda aka yi akan koyarwa ta manzan Allah shine amalan salihan. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kar ya sanya kowa tare da ubangijinsa a cikin wannan aiki, kar ya kuskure ya hada da wani. Wannan sharuɗa su ne sharuɗan karɓar aiki, ya zama mai kyau kuma an yi dan Allah. Mai kyau shine wanda ya dace da sunna, wanda aka yi dan Allah shine wanda aka samu wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Shi yasa duk wanda ya gane wannan abubuwan bai ba kan shi wahala. Wanda ya gane aiki wanda Allah ke karɓa shine amalan salihan. Shi yasa da wani dama in kaga aiki, Allah yawanci bai kira aiki ya bar shi haka, inda yana so ya ba da sakamako na ƙwarai, sai ya ce salihan. Illa alladhina amanu, sai ce wa amilus salihat, wa amalu salihan. Innal ladhina za ka ga sau da dama Allah ya ce amilu salih, sai ya ce salihan salihan, tunda shi ba aikin ba ne, ba nan ne matsalar take ba, shin aikin mai kyau ne ko ba mai kyau ne. Shi yasa Allah ya ce tabarakallazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, sai ce ayyukum ahsanu amalan, bai ce aktharu amalan, tunda ba daga yawan ba ne ake, a'a, komin yawan aiki in dai ba na ƙwarai ba ne banza ne. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Yawa ba shi ke, shi Allah ba ruwan shi da wani yawan wani abu in dai ba na ƙwarai ba ne. Mun gane ko? Shi dai aiki ya zama mai kyau, to shine abun lura na farko. In ya so daga baya in yawan ya zo, In dai mai kyau ne, in ya zo da yawa kuma shi ma lahiya lau ne, tunda akwai aikin da ake so a yi da yawa kuma mai kyau, amma yana da yawa babu kyau, to wannan kuma matsala ne. Kyawun aiki kuma a yi shi akan shari'a shine kawai amalan salih. Duk aikin da ba bisa shari'a ba, to ba a sa mishi suna amalan salihan, ko ba haka ba? Yawwa. Shi yasa a nan Allah ya kore bid'a ne da shirka. A ina ya kore bid'a? Da yayi amfani da amalan salihan. Duk bid'a ba ta shiga amalan salihan. Sannan ya kore shirka da ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne mafi girman matsayi a sha'anin addini, tauhidi da sunna. Kishiyoyinsu su ne suka fi muni, shirka da bid'a. Amma mutane da yawa ba su gane. Alhali abu ne wanda duk ayar, kusan duk ko surar da ka ɗauka sai ka samu irin wannan ibara. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar, fasu'ila anhu faqala ar-riya'u, thumma fassarahu biqawlihi sallallahu alaihi wa sallam yaqumu ar-rajulu fayusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nazari rajulin ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana ji mana tsoron wannan abin da ake cewa shirka karama, har ma yake cewa mafi abin da nake ji muku tsoro ko abin da na fi ji muku tsoronsa shine ashirkul asgar, karamar shirka. Sai sahabbai suka tambaye shi menene karamar shirka, sai ce arriya, ita ce riya. Sai ya fassara da menene riyar, sai ya ce ya qumu rajulu fa yusalli. Za ka ga mutum ya tashi zai yi sallah, asali ya tashi zai yi sallah ne dan Allah. Fa yuzayyinu salatahu lima yara min nadri rajulin ilayhi. To kasancewar yana wannan sallar da ya lura da wani yana kallon shi, sai ya ƙara gyara sallar dan wancan ya dan yaba ya ci kai wani an iya sallah, ko ba haka ba? To wannan shine riya. To nan mu lura, riya shine aiki, kama aikin an yi shi asali dan wa? Dan Allah. To amma me ya shigo ya zama riya? Shine kasancewar an so a burge wani ta hanyar wannan aiki. Amma dan asali dama bai tashi yin aikin ba don Allah, sai da ya ga wani, to wannan ba karamar shirka ba ce, babbar shirka ce. Mun gane ko? Shi yasa ai a can farko cewa yayi al'amalu al-muradu bihi wajh, al-muradu bihi Allah, aikin da an nufi Allah da shi nan ne yake shiga. Amma aikin da dama da aka tashi yin shi ma ba dan Allah ba, wannan ba a zancen riya, ana zancen shirka ne kawai. Ko ba mu gane ba? Yawwa. To shi ne yake ba da misali, annabi sallallahu alaihi wasallam ce kamar mutum ya tashi yana sallah, yana sallar shi ordinaire ma yana yi dan Allah. To da ya ji wani ya shigo sai ya dan ƙara gyara sallar saboda wani ya dan yaba shi ma. To yanzu ya haɗa Allah da wani cikin sallar nan, wannan ya zama riya. Ya ce wa min zalika, to yanzu zai ba mu musallai abubuwan da mutane sau da dama za ka ga suna yanzu kuma sunan shi karamar shirka. Mun gane ko? Wa min zalika alhalif. To a nan za ku ga arriya yawanci abin da ake fassara da riya shine ayi dan wani ya gani, tunda ai daga ri'a ar-ru'ya gani. Wasu suna bambanta shi da as-sum'a. Sum'a shine kai wani abu dan wani ya ji ya yaba maka. To amma duka riya tana iya wakiltar su, wanda suke yi dan mutane su gani ko su ji ko duka kana iya fassara shi da riya. To Allah ya zargi masu yin wa'annan abubuwan, alladhina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Shi yasa munafikai suke da irin wannan siffar. Kuma in ya zamanto aikin dama asali ba a tashi yin shi ba sai dan ganin wane, to wannan ba karamar shirka ba ce, wannan mai fitarwa ce daga musulunci, irin wanda munafikai suke yi, wanda su asali suna yin ibadan ne don mutane su gani, ba wai don Allah suka zo yi.
Kamar yadda ce yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila, su muzabzabina ne baina zalika. Shi yasa yawanci munafikai ba sa sallar asuba da ta isha a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a nan ba a iya gane ya zo ko bai zo ko bai zo ba. Amma azhar da la'asar yana sahun gaba, saboda na ana gani. To kaga asali me ya kawo shi masallacin? Kawai dan a ga yana sallah. To wannan shirka ce yake yi, shirka babba.
Nan ma nan ma mana in kun lura, nan ma an lura, maghrib ya yi tara mutane. Maghrib saboda ba wanda zai zo yana zanne akan titi ana magana.
To sai a kiyaye. Sai malam ya ba da misalai na abubuwan da suke zama shirka karama. Yace wa min zalika, daga wannan, daga cikin wannan, ma'ana daga cikin abin da ke zama karamar shirka, alhalifu bi ghairillah, shine rantsuwa da wani Allah. Kal halifi bil aba, sai ba da misalai. Rantsuwa da wani Allah babu iyaka ai. Duk abin da ka rantsi da shi in bai dai ba Allah ba ne, to ya zama shirka. To shi yana zama shirka karama idan abin da kake ni ba wai kana nihin ya cancanci bauta ba, a kawai ka ɗauka ne wata al'ada ce kana rantsuwa da shi. Kal halifi bil aba, kamar rantsuwa da uba da ubanni, wal andad da gumaka, wal ka'aba ko rantsuwa da ka'aba, wal amana da rantsuwa da amana, wa ghairiha da waɗansu su. Wani zaka ji ya rantse da Allah da annabi kenan, wani sai rantse da annabi, wani ya rantse da kwaron kwatsa, wani ya rantse da doguwa, wani ya rantse da mi nonon uwarshi da ya sha, ha Shehu, wani ya rantse da Shehu.
Nonon ƙoshi ko tazara.
To wannan duk shirka ne. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum wala bil andad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar rantsuwa da ubanninku ko uwayenku ko kuma gumakanku. Don al'ada ce wadda Laraba suke da ita, in mutum zai rantse sai ce ya rantse da baban shi, ko ya rantse da Mamman shi, ko ya rantse da Allata ko Al'uzza. To annabi sai ya hana su, ya ce duk ku daina. To wannan an kawo su ne a matsayin misali, ba ana nin su kaɗai ba ne. Wannan sun wakilci sauran duk abin da za ka rantse in dai ba Allah ba ne, to ya shiga cikin wannan babi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi yake cewa la tahlifu ko wala taqulu wal ka'aba. Ai muna gane abin da ake ce ma wawul qasami, shine wawu wanda ake rantsuwa da shi. To shi irin wannan wawu zaka ga abin da ya biyo bayan shi kasara gare shi, majrur ne, ko mu ce yana da kasara ko yana majrur. In kasara ba ta bayyana ba dole ba ne ka gane ta. Kamar yanzu wanda kace wal asri, kaga rantsuwa ce, ko wal duha, ko wal layli, wal asri wat tini waz zaituni. Mun gane ko? To wannan rantsuwa ce. To amma wannan a ayoyi wane ne ke rantsuwa? Allah ne, shi yasa ya rantsi da su. Shi Allah yana rantsewa da abin da ya ga dama, tunda shi Allah wani zai bauta ma? Ballantana ce in ya rantse da kaza ya shirka. Shi Allah ya fa'alu ma ya sha, ko ba haka ba ne? Shi Allah yana rantsewa da abin da ya ga dama. To amma sau da dama Allah in ya rantse da abin nan yana da muhimmanci ne. Wan najmi idha hawa, wal layli idha saja, wad duha, wal qamari idha talaha, wash shamsi wa nafsin wa ma sawaha, sauransu. Duka wannan rantsuwa ne Allah ke. To shi Allah yana rantsuwa da abin da ya ga dama. Mun gane ko? Saboda shi la yusalu amma ya faru. Akwai wanda ya sai je ce Allah dan me zaka rantse da kaza? Yaf'alu ma yasha wa yaf'alu ma wa yahkumu ma yurid. To mu da ke bayi na Allah bai halatta ba mu rantse da wani abu in ba Allah ba. Don cikin rantsuwa akwai wani nau'i na girmama abin rantsuwar. Mun gane ko? To shi kuma dan adam mene ne fi girma a wurinsa? Shine Allah. Kenan in ka rantse da wani abu ka nuna kana so ka hada shi da Allah wajen girmamawa. To shi yasa ya zama shirka, ba a rantsewa da wani sai Allah. Shi yasa annabi yake cewa wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam la tahlifu illa billah, kada ku rantse sai dai da Allah. Kal ku kuskura ku rantse da wani abu in ba Allah ba. Wa Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kuma yake cewa man halafa bil amanati falaysa minna, duk wanda ya rantse da amana, ki na rantse da amana, to annabi ya ce falaysa minna, baya daga cikin mu. Muwa da ya ce baya daga cikin mu, mu ne mu musulmi, musulmi baya rantsuwa da amana. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rantse da wani Allah to hakika ya kafirta ko kuma yayi shirka. Yana yiwa wannan shakka ne daga rawi, ya mance wanne ne annabi ya ce, ko kuma annabi ya ce biyin, ya ce faqad kafara aw ashraka. Wa minhu qawluhu ma sha Allah wa shi'it. Yana daga cikin shirka karama mutum ya ce ma sha Allah wa shi'it. Haka wani zo ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah wa shi'it, sai annabi ya ce mishi aja'altani lillahi niddan bal ma sha Allah wahda. Shi ma mai littafi ya kawo shi ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam lillazi qala dhalik, annabi ya ce ma wanda ya ce ma sha Allah wa shi'ita, sai annabi ya ce mishi aja'altani lillahi niddan, yanzu zaka maida ni kishiya ga Allah? Bal ma sha Allah wahda, ya ce kadai ce abin da Allah so shi kadai. Shi annabi baya bari a yi shirka a gaban shi kenan. Da ya zai ce ma annabi ma sha Allah wa shi'ita, sai annabi ya tsida shi, ce kai wani irin magana ne wannan, kul yanzu ni zaka mai da ni da Allah ɗai. Amma yanzu wannan zaka ji ƴan ɗariƙa ba su fahimtar wannan abu. Ko jiya na saurari wani ko maɗatai yake ko wani ne, wai ya ce wai wahabiyawa suna so su raba Allah da annabi, sai ya riƙa jawo ya ce wai yana da ayoyi 50 da Allah ya haɗa kanshi da annabi. Mun gane ko yake ta kawo ayoyi amma bai fahimce su ba ko kaɗan, tunda ba zancen bauta ba ne ake, da an zo wurin bauta sai Allah ya keɓe kanshi sai ya ƙyale annabi. Mun gane ko? Kamar inda yake, kamar a cikin suratul Tauba misali da yake walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, kaga ya gama su ko? Wa qalu hasbunallahu, eska sun ce wa rasuluhu, saboda nan harka ce ta bauta, sai Allah bai ce ba wa qalu hasbunallahu wa rasuluhu, a'a wa qalu hasbunallahu, sai ce sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna kuma ila Allah, ba su ce ila Allah wa rasulihi. To shi ayoyin ma da ya kawo su suke mai raddi, amma shi bai fahimta ba. Wallahi kamar salin himari yahmilu asfar, kai ayoyin da ya kawo su suke mishi raddi, amma shi wai yana kawo su yana kawo hujja da su wai akan dole sai an hada Allah da annabi hal a cikin bauta. To gashi annabi da an yi wani abu a gaban shi, akwai wasu da aka ce suna mishi waƙa da suka zo a wata gaba suka ce wa fina nabiyun ya'lamu ma fil ghad, sai ta kai ku tsaya ku koma abin da kuke cewa wannan baya daga cikin abin da ya kamata ku faɗi, sai ya tsaida su. An taba zuwa wasu mutane suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam za su gabatar da bukatunsu ga annabi, sai ce to su zaɓi mutum guda ya wakilce su yi magana a madadinsu. Wani da ya tashi kawai da ya fara yaba ma Allah sai ya yi salati ga annabi, ya ce duk wanda ya bi Allah da annabi ya tsira, ya ce wa man ya'sihima, sai annabi ya ce bi'sal khatibu anta, ya ce tur da irin wannan magana, irin wannan mai jawabi. Ya za ka ce wa man ya'sihima, sai ka haɗa Allah da annabi cikin lamiri guda. Ina menene laihin shi da ya ce ya'sihima sai ya ɗauki lamiri na musanna ya haɗa. To ba a haɗa Allah da wani cikin musanna. Mun gane ko? Amma da ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, kaga ya raba ko? Amma ka haɗa su cikin lamiri sai annabi ya ce bi'sal khatibu anta. Yace Allah wadare irin wanga mai jawabi naku. Amma kai yanzu in kai ne wani kuma baki ne wa, to kaga annabi da yake harka ce ta tauhidi, kaga tsawata musu bai musu ba da lalama kamar yadda mutane suke so, kamar duk laihin da aka yi in ka zo ka ce to kai dai inda dai ka ce kaza kaza kaza, wai da kai kakkausa harshe sai a ce wanga ba Wanga babu hikima. Udu ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To akwai inda annabi yake tsawa, akwai annabi yake tsawata ma mutum, ya ce bi'sal khatib. Wannan wanda Hausa in ka fassara shi ta zaka yi, ta zaka yi ya ci mutuncin shi, ko ba haka ba ne? To amma da yake mahallin abun ne, kamar abun ne yayi muni abin da ya faɗi. To don an nuna mishi munin abin da yayi, sai aka tsawata mishi da irin wannan tsawa. To amma yanzu ka gani, fa ma li haula al qawm la yakaduna yafqahuna hadith. Wannan bayanin duk ba su iya gane, sai su riƙa jawo ayoyi ba su fahimta ba, kuma suna so su kawo hujja da su. Wallahu musta'an. Yace daga cikin shirka karama irin wannan magana, ma sha Allah wa shi'it. Wa minhu qawluhu laula Allah wa ant. Daga cikin irin wannan magana a ce in ba da Allah da kai ba, wanda da yawa zaka ji suna in ba da Allah da kai ba, to wannan shirka ce. Wa mali illa Allah wa anta, ko ka ji mutum ya ce ban da kowa sai Allah sai kai, to wannan ba shirka ce. Ko ka ji an ce wa ana dakhilun ala Allah wa alaik, ya ce ka ji mutum ya ce ni ina dogaro da Allah da kai, ko ba wanda nake kwante bisan shi sai Allah sai kai. Wani hau zalika, da irin wayannan maganganu, wayannan zaka ji su birjit. Ki ya ce ai ni ba da kowa sai Allah sai kai, ni na ban dogara da kowa ba sai Allah sai kai, kaza kaza kaza, irin wayannan maganganu. To wannan duka shirka ne. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam la taqulu ma sha Allah wa sha'a fulan. Sai annabi ya ba su kaida ya ce ku daina cewa ma sha Allahu wa sha'a fulan, abin da Allah ya so kuma wani ma ya so. Walakin qulu, sai yayi taujihin su ga in ma sai kun hada to ga abin da za ku ce, ku ce ma sha Allahu thumma sha'a fulan. In kuna so dole sai kun hada ku nuna shi ma fulanin kin nan yayi wani abu na ayaba ko. To in za ku faɗi na Allah kahin ku faɗi na fulan ku ce thumma. Kenan ma sha Allah ba ka ce ba wa sha'a fulan, sai dai ka ce thumma sha'a fulan. To yanzu sai ka tambaye kanka menene ake, to menene bambancin wawukin nan da aka hana kuma aka ma izini ka yi amfani da thumma? Shine tambaya ta gaba. To irin wayannan abubuwa suna da muhimmanci mu fahimce su, saboda mutane da yawa cikin rantsuwa da cikin maganganu na al'ada za ka ga da yawa akwai shirka ciki. Musamman abin ya zama wata al'ada ce, da wuya ma ka ji wani zai rantsi ya ce na rantsi da Allah. Musamman a ƙauye za ka ji wani ya ce aradu, wani ya ce kwaran kwatsi, wani ya ce alloba. Wanda zai ce Allah kuma ba ya tsaya ba ga Allah, sai ya ce na rantsi da Allah da annabi. Shi dai ka ji na rantsi da Allah kaɗai ya fara wuya. Ko in za ka roƙi mutum ka ce dan Allah dan annabi, duka cikin wannan amfani su dan Allah dan annabi. To shi wannan kusan mine ne, ruwan dare ne, dan Allah dan annabi.
An malamai suna faɗa.
Wallahi
A radiyo.
dan Allah dan annabi. Ha?
Shi ma ne tauhidi tauhidi.
Tauhidi tauhidi wane?
Kamar mutum ya ce dan Allah da annabi ya ɗan yi tauhidi ba.
Wai ya shine yayi dan dama dama ko? To ko shi bai dace a ce ba, ba ca dan Allah dan annabi, ka ce dan Allah. Inda annabi yana kusan ka ya ce kai aj'altani lillahi niddan, ka ce dan Allah kadai, bari ce dan Allah da annabi. To a babin rantsuwa kaga ana akwai wannan matsaloli da yawa ma. Wasu su rantse da nonon uwarsu, wasu su ce su rantse da amana. Wani ya rantse da Ka'aba.
Rantsa da Qur'ani.
A wanda ya rantse da Qur'ani bai shirka ba. Za mu gani kamar rantsuwa in za a yin ta, ko ka rantse da Allah da ka ce na rantse da Allah, ko da suna daga cikin sunayen Allah, ka ce na rantse da Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Aziz.
Wancan.
Ko ka ce, ko ka rantse da sifar Allah, ka ce na rantse da girman Allah, duka wannan ba shirka ba ne.
Shi ne ya tambaya.
Ko ka ce na rantse da Qur'ani, Qur'ani sifa ce ta Allah, magana Allah ce.
Shaitan da shaitan ya rantse da siffa ne ko?
Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Na rantse da buwayarka. To duk wata sifa ta Allah ko wani suna na Allah kana rantsuwa da su ba kai shirka ba. Mun gane ku?
Ya babban.
Ce billahi al'azim, wallahi tallahi wa tallahi la akidanna asnamakum. Su kuma rantsuwa da larabci suna da siga.
Billahi allazi la ilaha illa.
Kana iya rantsuwa da waw ka ce wallahi. Kana iya rantsuwa da ta, tallahi. Amma suka ce ita ta tana, ita waw ko ina tana shiga, kowane suna kana iya shiga. Ka ce wa rabbil ka'aba.
Wa rabbul ghulam.
Mun gane ko? To amma waw shi yana shiga ko ina, shi kuma ta akwai inda yake shiga bai shiga wasu. Sannan kana iya cewa billah, bi da bi, billahi alladhi la ilaha illa hu. Amma da bahaushe sai ce billahi alladhi sai ya tsaya. To shi ismul mausul ke ina? Ha? Ai bai tsaya, ai alladhi bai iya tsaya shi kadai, sai ya hada wani abu da wani abu. To in ka ce billahi alladhi ka tsaya, ana jiran sauran magana. Amma in ka ce billahi alladhi la ilaha illa hu, to wannan allazi ka mata abin da take buƙata.
Ita billahi lazi ita karan kanta yanzu ana rantsuwa da ita, sai mutum ya ce na rantse da billahi lazi.
Eh, kana iya cewa na rantse da Allahn da, duka wannan in ka fassara mai inda ya ida shi, na rantse da billahi allazi la ilaha illa hu. Kamar ukus, kamar Hausa ji ka hada da Larabci. Tunda shi asalin rantsuwa akwai abubuwan da ba faɗi ba. Yanzu nace wallahi, ai sai ka kamar magana bata cika ba ko? Saboda abin da ake kaddara uqsimu, ina rantsuwa da Allah ne. To shi wannan ko baka faɗe shi ba, in ka ce wallahi an gane shi. Kamar in ka ce ma mutum kum ne, zai ga kalma guda ce amma jumla ce, ai kuma anta ne tashi. To shi ma rantsuwa haka ne, wallahi da ka ce wallahi an san da rantsuwa ce kai. Amma in ka ce wallahu to baka rantse ba. Ana jiran atafi ne kai da Allahu da wani abu, to abun baka faɗe shi ba, to menene da Allahu? Kuma sai ka cika jumlar menene suka yi. Kamar in nace anta wa zaidun ta'kulani, kaga jumla ce. Amma nace wa zaidun sai na ƙyale, to ana bi na wane ne wa zaidun kin, kuma bayan wa zaidun kin mi ya biyo baya. Amma nace wallahi shikenan na yi da magana, kowa san da rantsuwa ce ne. Kinan babin rantsuwa babi ne inda shirka karama take yawan shiga. Mun gane ko? Sannan babi na biyu shine cikin maganganu na ada, mutum ya ce ba ni da kowa sai Allah sai kai ba, in ba dan Allah da kai ba, in ba kaza, duka wannan abubuwan shirka ne. Wanda zaka ga wasu in an yi mutuwa sun yi irin wannan magana. A ce wani ya mutu yanzu ina za mu? Ina za mu abun ga? Ba mu da Allah sai wane, kuma wane ya mutu. Yanzu me kake ni? Shi yasa irin wayannan maganganun dole mutum ya yi taka tsantsan, ya san menene yake faɗi. Musamman abubuwa biyu da suka shahara dai. Za ka ji mutum ya ce na, kawan masu dama damar su ne za su ce na rantse da Allah da annabi. Amma da wanda ya ce ya rantse da kwaran kwatsa, shi ma san bai ma rantse da Allah ba, babu ma karman Allah a cikin shi ko sifar Allah ko sunan Allah a ciki. Wallantana wanda zai ranje da doguwa. Akwai ina ga Hausa ta suke na sha kwan doguwa. Wurin tsuwa ce na sha kwan doguwa. Na sha aradu. Yan maraɗi suke tarnatsa ko kwaran kwatsa. Wani hafureci zai yi, akwai wanda ke tarnatsa ta mini tsagar rama, wai rantsuwa ce, wai tarnatsa ta mishi tsagar rama. Kun san tsagar rama? Ka san rama in ka kama karan nan ka keta shi tun daga sama sai ya kai ƙasa.
Wai tarnatsa ta mishi haka nan, wai rantsuwa ce. Ko kuma ya ce in ba kaza ba shege nike. Ko kuma kai da sauransu dai. To shi ne yake ce kama wata addu'a ce kake ma kanka ko ka ce in ba kaza ba, in ba gaskiya ba nike kaza nike. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Yawa, to yanzu tambayar shine menene bambancin da annabi yayi irshadin mutane ga su bar cewa ma sha Allah wa shi'ta, amma su ce ma sha Allah thumma sha'a fulan. Kar su ce ma sha Allah wa sha'a fulan, sai dai su ce ma sha Allah thumma sha'a fulan. Tambaya ta 48: mal farqu bayna al-wawi wa thumma fi hadhihi al-alfaz? Menene bambancin amfani da waw ta atafi da kuma thumma a cikin wayannan lafazozi da aka ce da aka kawo magana akai? Amsa shine li'anna al-atafa bil waw, saboda atafi da harafin waw yaqtadi al-muqarana wa taswiya. Saboda shi amfani da waw yana nuna mi kamar yana hukumta daidaito. Eh? Muqarana kamar jera abubuwa ko daidaita su. Fayakunu man qala ma sha Allah wa shi'ta qarinan, ha? Qarinan mashi'at al-abdi bi mashi'ati Allah. Duk wanda ya ce ma sha Allah wa shi'ta, to ya zamanto yayi muqarana, ya daidaita mashi'ar bawa da mashi'ar Allah, ya ba su matsayi ɗaya. Tunda ita waw ba ta nuna wanne ne, hatta a cikin zuwa in nace ja'a Zaidun wa Amrun, baya nuna Amr ya riga ko Zaid ya riga. Waw ba ta nuna wannan abu. Da haka aiki da waw kawai yana nuna sun yi tarayya ne a cikin abu. Ai mun gane ko? To wannan aiki da waw yana nuna daidaita abubuwan guda biyu, da mashi'ar bawa da mashi'ar Allah, kawan mutum ya daidaita su. Shine ya ce musawwiyan biha, to yana mai daidaita Allah da wani a cikin wannan lafazi nashi. Bi khilafi al-atafi bi thumma, sabanin atafi da thumma, wanda ya amfani da thumma wadda al-muqtadiyatu lit-tabi'iyya, ita thumma tana nuna bibiya, sai da aka yi wancan sa'an nan wanga. Kenan in da wancan bai samu ba a zancen wanga. Mun gane ko? Yace faman qala ma sha Allah thumma shi'ta faqad amara bi anna mashi'ata al-'abdi tabi'atun li mashi'ati Allah ta'ala. Yace dan haka wanda ya ce ma sha Allah thumma shi'ta, abin da Allah ya so sa'an nan kai ma ka so, to abin da yake nuna faqad amara bi anna mashi'ata Allah, to wannan ya tabbatar da cewa lallai mashi'ata ta bawa tabi'atun ne, mai biyayya ce ga mashi'atillah, mai biyayya ce ga ganin damar Allah. Ma'ana shi ganin damar wancan na biyun ko bawa wanda ake thumma, sai da aka ce thumma aka faɗe shi, ya nuna nashi bai kai ƙarhin na Allah ba, kai biyayya ma yake da na Allah. Mun gane ko? Yace la takunu illa ba'daha, ta yanda shi mashi'ar shi ba a mazancanta sai bayan ta Allah tukwana. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya nuni akan haka ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kuma ku ba za ku yi nufi ba sai bayan Allah ya yi nufi. Ma'ana nufin ku baya tabbatuwa sai na Allah ya riga ya tabbata. Ku ba kwa ma nufi wani abu sai in Allah ya nufata ku nufata kuma. Ba san ko mun gane Hausa ba. In Allah bai nufaci ka nufaci abu ba ka ma iya nufatar shi. Kenan kai nufatar ka da kake da son abu, biyayya yake da son ko nufi da Allah ya riga yi. Yake wa kadhalika al-baqiya, to haka sauran lafuzza wanda in ka sa waw ya nuna daidaito, in ka sa thumma ya nuna wancan na farkon nan na biyun biyayya ne yake yi. Ma'ana ba a samu na biyun ba sai in an samu na farkon. Amma in ka sa waw Kana nuna da wancan da wancan duk matsayin su ɗaya, kana ma iya juya su, ba su canza ma'ana. Amma nan in ka sa summa, ai da ka sa summa an san wanne ne ya gabaci wanne. Yance in ka ce ja'a Zaidun thumma Amrun, yanzu wa ya fara zuwa?
Zaid.
Kai Zaid ya fara zuwa, kai bayan zuwar shi ma sai da aka samu jinkiri, shine thumma ke nuni. Inda ana so a ce just wancan yana zuwa sannan wanga ya zo, da sai a ce fa ja'a Zaidun fa Amr, Zaid yana zuwa kawai sai Amr ya zo shi. Daga su Larabci suna da wanga niyansu. Tambaya ta gaba, ma huwa tauhidur rububiyya? Yanzu ba mun ga tauhidul uluhiyya ba ko ilahiyya, wanda mun ce duk abu ɗaya ne ko? Wannan magana duka wayan ga tambayoyin suna da alaka ne da tauhid na uluhiyya, da zancen abin da ke warware shine shirka babba ko karama. To sai mu ga menene tauhidul rububiyya. Ma huwa tauhid ar-rububiyya? Menene tauhidi na rububiyya? Amsa: huwa ifradul jazim bi anna Allah ta'ala, ko iqrar ne ko? Huwa al-iqrarul jazim bi anna Allah ta'ala rabbu kulli shay'in wa malikuhu wa khaliquhu wa mudabbiruhu wal mutasarrifu fihi, lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm ولا راد لأمره ولا معقب لحكمه ولا مضاد له ولا مماثل له ولا سمي له ولا منازع في شيء من معاني ربوبيته ومقتضيات أسمائه وصفاته. Abin da ake kira tauhidin rububiyya shine iqrari jazim, ma'ana iqrari wanda a zuci mutum baya kwankwanto cewa da lalle Allah Maɗaukaki shine ubangijin kowane abu, kuma shi ke mallakarsa, shine mahaliccinsa, shi ke gudanar da al'amarinsa, shi ke sarrafa shi, kuma lam yakul lahu sharikun fi mulki, babu wanda yake tarayya da Allah a cikin mulkinsa. Wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhul, babu wanda ke taimaka ma Allah wajen wai a ce wai ga wani Allah yana buƙatar wani ya taimaka mishi, babu wannan.
Wajen gudanar da
Wajen gudanar da Allah, a ce Allah ya kasa sai da wani ya kama mishi, babu wannan. Ai waliyun min adh-dhulli wanda shine in ka shiga matsala shi zai zo ya taimaka maka fita daga wannan matsala, shine waliyun min adh-dhulli. Allah baya da wannan. Wala radda li amrihi, kuma babu mai mayar da al'amarin Allah. Allah ya hukunta wani abu kuma wani zai ce a wannan hukuncin babu shi, ba a taɓa yin shi ba kuma ba za a yi shi ba, ba zai samu ba. Wala mu'aqqiba li hukmihi, kuma babu mai cin gyaran hukuncin Allah. Allah ya hukunci wani zai ce a wannan abin da Allah ya hukunta ko na kauni ko mu ce qadari shar'i da hukmi, duk abin da Allah ya hukunta babu kuma mu'aqqib, babu wanda zai bibi bayan abin ya ce ai sai ya kawo gyara. In Allah ya hukunta abu shikenan, la mu'aqqiba li hukmi, babu wanda zai biyo bayan wannan hukunci ya ci gyara, ya ce wannan abu da Allah ya bai yi ba sai an gyara, sai an yi kaza, babu shi. Kamar yadda yanzu in ka kai jijaman kotu, in aka ba da hukunci kana iya ka kai kara ko ka ɗaukaka ƙara, ka je ka yi apel. To hukunci Allah bai da wannan. To in kai apel ka ta ina kina ha? Da haka shi Allah masanin komi ne, mai hikima ne. In ya hukumta abu akwai hikimar da ta sa ya hukumta shi. Mun gane ko? Kuma babu tangarɗa, babu na ƙasa cikin al'amuran Allah. Shi yasa la mu'aqiba li hukmihi wala mudadda lahu, kuma babu mai ja'in ja da shi, wala mumathila lahu, kuma babu wanda ke kwatankwacin sa ya ce abin da Allah yake iya yi shi ma yana iya yi, babu shi. Wala samiyya lahu, baya da takwara, homolog. Mun gane ko?
Ai ka ganin in wani president ya zo wani wata ƙasa, president in ƙasar shi zai tarbo shi, sai a ce son homologue, tunda matsayinsu da ko ba haka bane? To babu wanda ke da matsayi irin na Allah, shine samiyya, takwara. Wala munazi'a fi shay'in min ma'ani rububiyyatihi, kuma babu mai jayayya cikin wani abu daga dukkan abin da ke ma'ana ƙarƙashin ma'ana ta rububiyya wa muqtadayati asma'ihi wa sifati, da kuma abin da sunayensa da sifofinsa suke nuni gare shi. Mun gane ko? Yanzu an ce Allah mabuwayi, yanzu akwai wani mabuwayi kuma wanda ke ja in ja da Allah cikin wannan buwaya? Babu shi. Qala ta'ala, Allah yake cewa alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura. Yace al-ayat bal as-surata kullaha, gaba ɗaya kenan. Wace sura ce? Suratul An'am. Allah ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati, yabo ya tabbata ga Allah da ya halicci sammai, wal arda, da ƙasai ko da ƙasa, wa ja'ala adh-dhulumat wan nura, kuma ya halicci duhwai da haske. Saboda shi ja'ala yana da ma'anoni da yawa. Ja'ala yana zuwa da ma'anar khalaqa, wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Amma yace wa ja'ala shamsa sirajan, wannan ya sanya, sai ka fasara shi da ya sanya rana ta zamanto fitila. Mun gane ko? To anan wa ja'ala adh-dhulumat wan nur, sai ya halicci duhwai, sai kawo su da siga ta mi? Ta jami'i. Eh, amma an-nur sai bar shi a haske, sai ce guda ɗaya. Haske bai sa anwar ba, amma zulumat shi ya kawo shi a jami'i. To menene hikima?
Saboda gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya ɗaya ce, bata fa bata da yawa ne. Barakallahu fik. Haka malamai suke cewa, saboda in ka dibi ayoyin da Allah yake cewa Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumat ila man ila ay ila an-nur, bai cewa ila al-anwar, saboda shi shiriya ɗaya ce, amma bata kowa da nashi. Yanzu batan Kirista ba shi bane na Bayahudi. Dan ɗariƙa na Ƙadiriya da na ɗan Tijaniya da ɗan wane ne da ɗan jami'a da duk za ga jahami da ɗan asha'ir, duk kowa da wani abu da ya bata a ciki, amma duka sunansu me? Sunansu bata. Ai bata baya nihin sai yanzu in ga hanya wadda ke kaiwa can, da wanda ya bi nan, da wanda ya bi nan, da wanda ya bi nan, da wanda ya nan, da wanda ni, da wanda ya nan, da duk sunansu me? Duk sun bata. Tunda ba hanya bace, hanyar shirya ita ce ɗaya, amma bata shi yasa Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, sai ce wala tattabi'u as-subul. Subul ai jami'i ne, ɗan hanyoyi. To ɗan hanyoyi nawa ne? Diyawa ne. Shi yasa annabi wata ran da yana fassara musu wannan ayar, sai ja layi haka, sai kamar kairaki, sai ja mishi ɗan layuka da kuti kuti, yace wannan shine hanya ta, hanya Allah ke. Wannan kuma su ne ‘yan hanyoyi. Duk ɗan hanyar da ya ce kowace hanya akwai wani shaidani da ke kira akan hanya 70. Eh, da ya ce al'umma za ta abun gaba, za ta kasu kashi 73, kashi ɗaya ne bisa daidai, shine wannan at-ta'ifatul mansura, al-firqatul najiya, shine suna wannan littafi a alamar sunnati al-manshura li'itiqadi at-ta'ifa an-najiya al-mansura. Don duk wanda baya da irin wannan aqidan, to shi kawai batacce. To aqidu na bata suna nan barjit, amma hanya ta shari'a hanya ce ɗaya ɗaya, shine ka bi abin da Allah ya aiko annabi da shi, ya karanta masa habbai. Amma da ka kama wani abu daga baya, shi yasa in ka lura ai duk bidiyoyi menene? Bata ne. Saboda kullu bid'atin dalala. Me yasa suka zama bata? Saboda hanyar da annabi ya riga ya zana ya bar ta ya tahi.
Bayan tafiya shi ne sai wasu suka zo suna ta yan kirkire-kirkire. Shi yasa babu abin da ke da saurin fahimtar cewa bata ne kamar bid'a. Tunda abin da an riga an kare, annabi ya yi bayani ya tashi. Yanzu da an ce ba wanga abun shekara kaza da aka fara shi, kasan da bid'a ne. Amma duk abin da ba bid'a ba, sai ya samo tushe tun daga annabi. Da kaji ana cewa edition ta kaza, 80e edition de kaza, to kahin 80 ankin nan miye ake to? Eh? Kamar yadda nake buga misali yanzu, maulidi bana edition ta nawa kai? Amma na matsa ma maulidi ko 73e edition. To sallar layya killame edition ce? Azumi ma, sallar idi ma, ha? Sallar azhar shekarar ta nawa? Killame edition ce kai?
Kuma ma sai ke ita abun da ke mamaki kuwa. Bidi'a ta yi wuya.
Eh, bidi'a shine ba na haka nan ne. Ai shi shedan bai barin mutum ba aiki ko. In ka ce ba ka yin na Allah, to ba yanda za ka yi kuma ka zauna ba ka yi na shedan ba. Shi yasa Bahaushe yake cewa in ba ka yi ba sharan masallaci ka share kasuwa. Ko da ke sharar kasuwa ai bai laifi ba ne. Amma dai wannan ma ya nuna dai in dai baka yi ba, in dai baka yi aikin ƙwarai ba, to ka yi na lala. Tunda shi ba a barin mutum gaban za, shedan bai barin ka baka komi. Kai baka yi ibada ba kuma baka yi sabo ba. In baka wajen bauta, to ya samu damar kenan ya ja ka. Tunda shi ba kwana yake ba, kai ne ke gajiya ka je ka kwanta. Shi yana nan kowane lokaci jira yake, yana iya haƙurin shekara don ya sa ka laifi ɗaya. Wa qala ta'ala, kuma Allah yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Duka wannan hujja ce ga rububiyya. Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata ga Allah ubangiji na mene? Alamin. Alamin wa jami'i ne da jami'i. Alam kadai jami'i ne. To alamin jami'in jam'i ne. Kuma alam shine nau'in espace. Yanzu duk mutane alam ne, alam guda, duk mutanen duniya. Tun da aka fara halittar mutane har su kare sunansu alamul ins. Aljannu su ma alam ne, alamul jinni, tun farkon su har ƙarshen sunan su alam guda. To in ka haɗa wayannan su ne suke zama alamun. To Allah shine ubangijin su duka, da mala'ikun, da itacen, da kiyashi, da tururuwa, da kifi, da zabo, da kaza, da wani duka.
Kullu ma siwa Allah alam.
Na'am, duk abin da ba Allah ba sunan alam ne. To alam kin kashi kashi ne, to dukkan suka hada su su ne alamun. Sai alhamdulillah rabbil alamin, yabo ya tabbata ga Allah ubangiji na talikai. Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa qul man rabbus samawati wal ard qulillah. Allah ce ka ce musu wai waye ubangijin sammai da ƙasa? In ba su baka amsa ba ma ce Allah ne. Qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Ka ce musu afattakhadhtum min dunihi ko min dunihi awliya, shin za ku riki waɗansu waliyai abin bauta koma bayansa, majibinta lamari, la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, waɗanda ba su amfanar ma kansu, ba su mallakar ma kansu ba amfanarwa ko cutarwa. Za ga mutum ya ɗauki wani waliyi wai shi yake bauta, shi kuma waliyi sai ya yi rashin lahiya ko ya mutu. To inda wani yana da ta cewa a wurin Allah ko cikin mulkin Allah, zai bari ya yi rashin lahiya ko ya mutu? Kai ka riƙi waliyi kuma gashi nan yana kwana yana tashi, yana tsuwa, yana rashin lahiya, hal ya kai ana tura shi a baro, kuma kai shi ne abin bautanka. Gashi nan an turo shi a baro, gashi nan ya mutu, ana mai wanka, ko ya ta yi salanga.
Wani abu zai same shi bai iya hana, kuma kai shi ne zaka ɗauka abin bauta. Shi yasa Allah ce musu la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, ba su mallakar mu kansu amfanarwa ba, barantana cutarwa. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, ka ce musu wai shin ɗaya ne da mai gani da makaho? Am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur, kaga nan ma adh-dhulumat jami'i, an-nur kuma guda. Ko ku dukkai ɗaya ne suke da haske? Shin shari'a da bata duka ɗaya ne? Am ja'alu lillahi shuraka, ko ku dai suna sanya ma Allah abokan tarayya ne. Khalaqu ka khalqihi, yanda abin da yasa kai su haka kuma su wayannan abokan tarayya sun yi halitta irin ta Allah. Wa tashabaha al-khalqu alayha, ha, sai abin ya rikice musu. Allah ya halitta, su ma sun yi halitta, sai suka kasa gane waye abin haka yake. Shine kamar tambaya ce ake musu ta gatse, kamar in suna da hankali abin da suke bautawa, khalaqu ka khalqillah, sun yi halitta ne irin na Allah. Yanzu waliyin da kake ko shehun da kake bauta ma, shi halicce ka? Wa halicce ka? To ga Allah shi kadai ya halicce ka, kuma in ka tashi bauta sai ka bauta ma wani abu daban. Shine Allah ke musu tambaya, wai su wayannan da kuke bauta ma, su ma halitta ce suka yi irin ta Allah, sai kuka rikice kuka rasa wa ya kamata a bauta ma? Ai kamar yanzu in mutum biyu suka yi abu iri ɗaya, aka ce ka yi ma ɗaya biyayya, sai ka rasa, ka ce wanga ma ya iya, wanga ma ya iya. Ko kamar yanzu za ka gyaran mota, aka gwada ma wanga mécanicien ne, wanga ya iya, wanga ya iya, kana aika ruɗe ka rasa wani wa za ka ko. To amma a wajen halitta akwai wanda ya halitta irin ta Allah ta yanda za ka zo ka rikice ka rasa wa za ka ma bauta, Allah za ka ma ko shi wancan? Khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim. A qulillahu khaliqu kulli shay. To kace musu Allah shine mahaliccin dukkan komai, wa huwa al-wahidul qahhar, kuma shine makaɗaici mai rinjaye. Al-ayat, wannan cikin suratul Ra'd. Wa qala ta'ala, kuma Allah yana cewa, wa qala ta'ala: Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah yana cewa Allahu alladhi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, thumma razaqakum, kuma shine ya arzuta ku. Duk abin da kake ci na ni'ima, da iskan da kake shaka, da ruwan da kake sha, da abincin da kake ci, halittar waye? Na Allah ne. Shine Allahu alladhi khalaqakum, shi ya halicce ku, thumma razaqakum, ya arzuta ku, thumma yumitukum, kuma in lokacin mutuwa yayi shine zai amshi ranku, zai kashe ku. To sai Allah ya tambaya, hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay. Yanzu a cikin abubuwan da kuke hada Allah da shi a bauta, akwai wanda yake khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum? Kun ce shehu ya cancanci bauta, to shehu yana halitta, yana arzikta ku, yana kashe ku, sannan ya tayar da ku bayan kun mutu. Akwai wanda yake irin wanga aikin? To shi yasa Allah ce hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Wai a cikin ma abu wanda kake bautawa, wai ba ma su yi dukan ba, akwai wanda yake ɗaya daga ciki. Min zalikum, daga cikin wayan ga abubuwan, khalaqakum, razaqakum, yumitukum, yuhyikum, akwai wanda ya ɗaya ciki. Ɗano aka zano huɗu. To wanda kuke bauta ma bayan Allah, ku samu wanda ya ɗaya ciki, ba ma duka ba, tunda duka kasu mai yawa ko. A samu wanda ya ɗaya, a samu wanda ko ya yi khalaqakum, ko kuma razaqakum, ko kuma yumitukum, ko kuma yuhyikum. Shi yasa Allah ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, Allah ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka daga abin da suke haɗa shi da shi. Wa qala ta'ala: hadha khalqullah faruni madha khalaqa alladhina min dunihi. Yace wannan halitta ce na Allah, ma'ana ƙarshen aya ne. To amma sai ce fa'aruni madha khalaqa alladhina min dunihi, to ku nuna min abin da wanda ba Allah ba suka halitta. Amma dai wannan sama da ƙasa da duk abin da kake gani halitta ne na Allah. Kai yanzu wanda kake ɗauka shi ma ya cancanci bauta, sai ka zo ka nuna abin da ya yi wanda yake bantu da shi. Ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. To ayoyi ga sunan dai, ina kuma lokaci yayi, dan haka za mu dakata nan. In mun dawo za mu ci gaba.
Da kawo ayoyin ga ko mu ci gaba ne?
Muna kuma bisa Bisa 49 an yi.
Ha? Ba mu kai 40 ba. 40 kin tana ayoyi adda kai diya, ko da yake minti 5 ya ishe mu kare. 40 da? Eh, mu kai 50 ko? 49 muke. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.